Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin Tijjaniya ya sake yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Kano. A jihar Kano wata wuta bata mutu ba, sai ga wata sabuwar wutar ta sake kunnuwa. Wato bayan cece-kuce da magana da ake ta yi cewa babban malamin Izala Sheikh Lawan Triumph ya yi kalaman ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar bata mutu ba, ana kan yin ta, sai kuma ga wani babban malamin daga ɓangaren Tijjaniya, wato daga ɓangaren ɗariƙa, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi, wanda shi ma ake zargin ya yi munanan kalamai na ɓatanci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Yau dai ta faru ta ƙare, ga malamin ku nan na ɗariƙar Tijjaniya Alkarmawi ya ce annabi raƙumi ne. Allah ya isa, Allah ya tsine masa.
Alkarmawi, don kutumar ubanka Annabi Muhammadu sa'an wasan ka ne?
Wallahi tallahi 'yan Tijjaniya, ku ji tsoron Allah.
Maulana Shehu Kabiru Zango ya ce matasa mu fara shirya makamai idan gwamnati ba ta ɗau mataki ba. Shehu Kabiru ya ce mu wasa wuƙa.
Kuma za a ɗau mataki ba. Za a ɗauka insha Allah.
Ai abuwa, ai abuwa.
Duniya makwantar rikici, in ji Malam Bahaushe. To jihar Kano dai ta ɗauki wani sabon salo na rikicin addini, wanda ba a gama kashe wata wutar ba sai ga wata sabuwar wutar ta kuma kunnuwa, yayin da wutar farko ta ɓullo daga ɓangaren Izala, wannan wuta ta biyu kuma ta ɓullo daga ɓangaren ɗariƙa, wato ɓangaren Tijjaniya. Hakika dai a dunƙule ko kuma a taƙaice, duk wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin nan fa ya zama wajibi, ya zama dole a yi taka tsantsan a kansa. Kuma tabbas duk wanda zai buɗe baki ya magana akan manzon Allah, to ya zama dole ya san abin da zai faɗa, ya zama dole ya yi ladabi, ya nutsu, ya kuma ƙasƙantar da muryarsa ƙasa-ƙasa. Domin ko wajibi ne idan za ka yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ne muryarka ta kasance a cikin sauti da yanayi na ladabi. To kafin dai mu tsindima cikin labarin, bari mu ji takamaimai mai wannan babban malamin ɗariƙar, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi, ya faɗa akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sai mun saurare shi ne gaba ɗaya sannan za mu fahimta shin da gaske ne shi ma ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma dai bai yi ba. Bari mu ji abin da malamin Tijjaniyan ya ce.
Eh, ka gane, ka ga shehi ma ka ga annabi kenan. Koran nan wata mata ta zo min tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta ga ta hankalinta ya tashi, ta buɗe ɗaki, ta dawo, ta fito, ta ga sama, sai ta ta addu'a, ta ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar ina can annabi ne.
Shi ne.
Annabi ne. Ko kuma taurarin nan annabawa ne. Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Yana ta tajalli. Wana ta a gida Shehu Abul Fatahi, wani zai ce ya yi mafarki ya ga annabi, sai aka ga Shehu Abul Fatahi ne ashe. Sai ce ashe shehi ne, sai ce kai ni ne Muhammadu Rasulullah Sai ce shehi kai na gani.
sallallahu alaihi wasallam.
Muna zaune, shehi ce to kila wani mugayen halaye na ne za su kauce.
Allah
Da tajallar annabi ne tawaro.
To yanzu dai a Kano, a dalilin wannan magana ta babban malamin Tijjaniya, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi, rikicin jihar Kano ya zama rikici biyu, ɗaya daga ɓangaren Izala, wato daga gurin Sheikh Lawan Triumph, ɗaya kuma na ɓangaren ɗariƙa, wato na Sheikh Nazifi Alkarmawi, inda mutane ke ta kiraye-kiraye, musamman ma 'yan Izala, cewa Sheikh Lawan Triumph bai yi ɓatanci ga Annabi ba, babu wata mummunar kalma da ya faɗa akan Annabi. Amma idan ana neman wanda ya munana kalma akan Annabi, to gashi nan daga ɓangaren ɗariƙa, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi.
Kamar da yadda malaman Izala ke ta yin waɗannan maganganu akan shafukansu na sadarwa. To shi ma fa Sheikh Nazifi Alkarmawi ya zama dole a kama shi a hukunta shi. To wannan furuci dai na babban malamin Tijjaniyyar ya fusata matashin malamin Izala ko kuma a ce Salafiyya, wanda ya shahara a shafin TikTok wato Dr. Husaini, wanda ya fito ya samu Sheikh Nazifi Alkarmawi ya kutuntuma masa ashar, ya yi masa fata-fata, ya yi masa kaca-kaca. Bari dai ku ji.
Da Allah in dai ka san kana da ƙarfin imani kawai ka wuce kai scroll kan ma ka tsaya ka saurari, dan wallahi ranka ne zai ɓaci. Wallahi magana ta gaske na gaya ma, ba aya zan kawo ba, ba hadisi zan kawo ba, ba magana ba ce ta ilimi ba, a'a irin yaren da suke ne za mu musu. Alƙarmawi, don kutumar ubanka Annabi Muhammadu sa'an wasan ka ne? Wato ka siffanta annabi da dabba, dabban ma wai babba a cikin dabbobin, mahaukaciyar dabba ma irin raƙumi, wanda yana faɗa bakinsa na fitar da kumfa, wani ma yana fitar da wuta, shi za ka siffanta da farin jakada ɗan gata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Kano shiru kake ji, duk 'yan iskan nan da 'yan hubul galima da 'yan yawo gari banza shiru kake ji, ba su ji ba. Da su munafukai su Prof Makari, wanda sai an gama wuta ta lafa abu za su zo su ƙara dawo da abun baya, su ce siyasa ne ko su ce kaza, saboda kawai munafinci da zindiƙanci da kawo addinin musulunci matsala. To dan iyayenka kai wannan Alƙarmawi din, muna sanar da kai cewa baka da kima, baka da daraja, ba ma ka cika musulmi cikakke da wai za mu baka girma ko mutunci ba, ko mu kalle ka a matsayin babban mutum ba. Dan iyayenka gidanku na cima, in ba kai ɗan iska ba ne mara albarka, lalatacce, wawa, gaɓo, rusheshen banza, ɗibgege da ƙaton ciki. Wala da Idris ya gaskiya ya ce wala ɗan ajin su ne, jahili ne, daƙiƙi ne, repeating aka dinga mai, ya dinga kwasa CO kari over na ta ibata. To dan iyayenka muna so mu sanar da kai, kai gaggawa ka fito ka janye wannan magana. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wallahi inda san wanda kuke so da gaske ne, kana manta fa shi na ce ba zan ma ja magana ilimi ba. To muna so mu sanar da ku al'ummar Kano, duk wani ɗan iska da zai ƙara fito ya ce wai kishin manzon Allah yake, wai ya fito yana ta wata hajiji wuya, yana sai mun kashewa ne. To dan kutumar ubanku, duk ɗan iskan da ya ƙara fitowa muka yi magana ta ilimi ya ce wai mun taɓa annabi, to dan iyayensa a ba mu fili da mu da shi a zo a kashe juna, a ga wanda ya shirya mutuwa akan annabi. Mu kishin annabi ne yasa muke faɗa haka, kishi da ilimi ba da jahilci ba da ƙiƙai ɗan kutumar uba.
To yanzu dai kamar yadda aka sani a baya a jihar Kano ana ta jira ne a ji hukunci akan Sheikh Lawan Triumph, wanda 'yan ɗariƙa suke ta ƙorafe-ƙorafe da rubuce-rubuce da wallafe-wallafe a shafukan sadarwa akan cewa lallai ilalla ko ana so ko ba a so sai fa an hukunta Sheikh Lawan Triumph, inda wasu ma daga cikin matasan ɗariƙa suka ce idan har gwamnati ta yi kuskure bata hukunta Sheikh Lawan Triumph ba akan abin da ya faɗa, to su da kansu za su ɗauki hukunci a hannunsu kuma sai sun yi ɓatacciya.
Maulana Shehu Kabiru Zango ya ce matasa mu fara shirya makamai, idan gwamnati ba ta ɗau mataki ba, Shehu Kabiru ya ce mu wasa wuƙa, ya san za mu iya kuma da kuwa hadarar fa za mu iya, kamar yadda muka za mu fito to sai mun fito kuma mun fito.
Wanda a gefe guda kuma su ma yanzu 'yan Izala sun samu hujja da bakin magana, inda suke ta kiraye-kiraye da babbar murya zuwa ga gwamnatin jihar Kano akan cewa ta tabbata ta tabbatar ta yanke tsatsauran hukunci akan babban malamin ɗariƙar Sheikh Nazifi Alkarmawi, wanda a halin yanzu kowane ɓangare, wato ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa, kowa ya zira ido ana jira a ga abin da gwamnatin Kano za ta yi akan waɗannan rikice-rikice guda biyu.